Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da zamu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Mun gode.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na sharhin rayuwar Amina kashi na 7. Shirin da ke zuwa kai tsaye a shafin Hausa Top TV da ke zuwa a shafin su na YouTube. Ku garzaya ku je ku danna musu subscribing, ku yi liking, kuma ku kalla, kuma ku yi sharing, ku bayyana ra'ayoyinku a ƙasan episode ɗin, musamman ma irin abubuwan da suke burge ku. Ni ne naku Bashir Idris wanda zai yi wannan sharhin a yau. Ai mana afuwan ba mu kawo muku wannan sharhin da wuri ba, kamar yadda na gaya muku a sharhin baya, auren da na yi ne ya sa wato muka ɗan samu dako hidiman aure da kuma honeymoon baki ɗaya. Muna fatan za a mana addu'a domin samun zuri'a ɗaya ba da zaman lafiya. Mu je mu kalli wannan kafin mu ɗaura.
Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Wani irin laifi muka muku za ku mana wannan sakayyar bayan duk kula da muke da ku? Sannan kuma ki tambayi ɗanki ina ya kai min ƴata.
Ni na umarce shi da ya tafi saboda zargin da kuke masa. Lalle ya nemo muku ‘yarku. Ba ne masa umarni ne da ya je ya ɓuya ba.
Ni nawa fim ɗin yana ɗauke ne da mutum biyu, Bala da Muntari, wanda kuma ya bada umarni shi ne ɗan Sani mai fetur.
Na je inda zan ɓuya, kin nemo ni, kin je gurin, na ce bana buƙatar kowa, na dawo nan kin biyo ne yake son yi da raina ne a. Ni fa na riga na gaya maka wannan abin da kake sani ba zan iya ba. Ba za ka iya ba ko?
Kamar kullum dai mukan gabatar da wannan shiri ne akan matakai uku zuwa huɗu. Na farko, darasin da aka koya, abin da ya fi burgewa, da kuma kuskure ko matsala inda akwai. Bayan haka kuma mu kawo muku sakonnin masu kallo. A yau za mu fara ne da darasin farko. A darasin farko mun gane cewa so cuta ce, kuma in dai inda so akwai kyakkyawar zato, kamar yadda muka ga wato Karima tana yi wa Husna bayani, kuma Husna na bata shawarwari marasa daɗi, kuma still ta nuna cewa a'a da walakin dan shi wannan saurayin nata san shi take, kuma duk da shawarwarin da 'yar uwarta ta bata bata ɗauka ba.
Way out ɗaya, ki damƙe hannun aljihunki, ki juya bayan agogo, sai ki zuba mishi ido ki ga iya gudun ruwan shi.
No, Husna, ki sani yanzu idan har na bar Mahfuz, wa kike tunanin zai maye gurbin soyayyar shi a zuciyata? Ni ba na fi tunanin kamar haɗa mu akai da shi. Don haka nan kawai wallahi ba zai ki ɗaga wayana ba, yana so na a yanda na sani.
A ɓangaren abubuwan da suka burge kuma, ni a nawa ganin a sharhi na shida na gaya muku abin da ya fi burge ni shine gamuwar tukunya da Mahfuz. A kashi na bakwai kuma sai muka ga ashe gaba ɗaya gamuwan nan da wannan wukar da aka daɓa mai a ciki duka a mafarki ne na Mahfuz. So ni zan iya cewa a kashi na bakwai mafarkin Mahfuz ya fi burge ni. Dan ni ina tunanin Mahfuz ya mutu a kashi na shida, sai a kashi na bakwai muka ga a Sinwan ashe ma mafarki yake yayin da ya faɗo daga kan kujera. A dai wannan episode ɗin zan iya cewa komai ya tafi siriri sarara kamar yadda mutanen mu 'yan kudu suka saba cewa ba mu ga matsala ba. Director mun jinjina maka, subtitler mun jinjina ma, costumier da lighting, kowa da kowa mun jinjina muku a wannan sharhin, a cikin wannan shirin kashi na bakwai, dan babu abin kushewa a cikin wannan shiri. Yanzu lokaci ne da zamu je mu karɓo muku sakonnin masu kallo.
Sunana Nafisa Ishaq, wadda kuka fi sani da Karima a cikin shirin Rayuwar Amina. Ku ci gaba da kallon wannan ƙayataccen shiri a tashar Hausa Top duk ranar Litinin ƙarfe 8 na dare. Sannan ku danna mana subscribing tare da ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sakonnin masu kallo kenan muka kalla, da fatan mun nishaɗantu, da fatan mun ilmantu, kuma da fatan za mu ci gaba da wato bayyana mana irin abubuwan da suka burge mu a comment section ɗin wannan shirin, kuma da fatan za mu danna subscribing, mu yi liking, kuma mu yi sharing bayan mun kalla. Haka kuma muna ba ku shawaran ku je wato ku bi shafin Hausa Top, ku je ku danna subscribing da liking domin kallon shirin da zarar su ɗora, domin idan baka kalli wannan shirin ba, ba za ka fahimci wannan sharhin ba. Kuma waɗanda suka kalli shirin da kuma suke son su fahimci sharhin za su iya komawa su je su kalli shirin kai tsaye. Ni ne naku Bashir Idris, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Sauti Zalla domin ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa duk a lokaci ɗaya. Mun gode, mu huta lafiya.
Kaga harkan nan? Akwai wanda nake zargi, kuma na kusa da ni ne, ba na nesa ba.
Kalle ni nan. Nan. Look at me! Kalle ni. Idan ki a idona, idan ki a idona.
To ya kuka da mahaifiyar tashi?
Tana tsare, tana na tsare tare da mu.
Tana hannun ku a tsare?
Kwarai da gaske.
To abin da nake so da kai, ku sake ta.
Mu sake ta kuma, yallaɓai?
Kina so ki san me ke faruwa? To abin da kike so ki sani, babu abin da zai haifar miki illa damuwa. Ba kuma ba ne ba zan kashe ki, in kashe ki, in kashe kaina.
Ni za ka kashe, Mafus?
Rayuwar Amina, Amina.
Batan Hajiya Karama a gidan nan ba karamar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida namu.
Duk wani abu da zai taso a faɗin farfajiyar wurin nan, duk wata tattaunawa akan yarinyar nan ake.
Yanzu ke wuyan kyari yayi kwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka?
Ba ko wata matsala, kawai a fito a gaya mana sai mu nemo babanmu ko?
Haɗin kai dai ake so a gidan nan, kuma ba zai taɓa samuwa ba wallahi.
Kasancewa ta karama a cikin ku shi ke nuna cewa ta fi ku rauni.
It was a dark night in a small dusty, deep in the countryside, untouched by the changing times, where the merciless age-old tradition.
To yanzu Umma, ummu ne ma ya za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The lady is crying softly while her lips quivering with a deep passion. The violence to be shocked but still scarce. Hausa Top Multimedia brought you a new blockbuster movie, Rayuwar Amina.
Ya kamata ku sani cewar ku ɗin nan ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar.
Ina mutuncin yake? Ina matsayin yake?
Ranki nake so!
Ana mun barazana da rayuwata.
What become of Amina? What the garbage she have seen? What a anger she must fall in? Rayuwar Amina.
Zan so ka bani ko da minti 2 ne kacal.
Dukkanin wani bincike da tambayoyi da za ka yi, ga kanan ga Hajiya.
Mitin ɗin da zaka je shine fi maganar yarmu da ake yi yanzu?
Siyasa ta ita ce manufata, siyasa ta ita ce tushe na.
Daga wannan karan ka gama ta.
The consequences must follow the back and the anger must tear the taker. Rayuwar Amina.
Na ga muku cewa zan aikata da abin da kuke so.
Da kake mun shouting ne.
Me yake nema ya faru da ni ne?
Wallahi zan tsine maka albarka. Siyasan ma ta ka duniya ta guje ka.
Rayuwar Amina. Producer Ayatullahi Tagi and directed by Abdullah Amdaz, The Excellency.
Dan haka ake yabona. Ina da kwanya.
Rayuwar Amina. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku danna subscribing, ku danna kararrawa domin kallon shirinmu da zarar mun saka muku shi. Hausa Top TV tana nan a YouTube channel ɗinmu.
Danna alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sanarwa akan duk bidiyon da za mu wallafa nan gaba. Kuma ku ziyarci shafinmu na musamman wato www.sautizalla.com. Barka da sake kasancewa da shafin Sauti Zalla TV. Mun gode.